Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa shiryar da mu da ya yi, da zaɓenmu da ya yi, da kuma halatta mana nau'i na dabbobin ni'ima. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya adadin masu ɗawafi, adadin masu itikafi, adadin masu ruku'u da sujjada. Muna salati da neman tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammad ɗan Abdullah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmai, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mana a cikin tsarin rayuwa da ibada da ya shimfiɗa lokaci da yake zagayowa na yanka abin yanka domin yin layya. Allah ya mana umarni mu ciri wannan daga cikin dukiyoyinmu a yanka kuma a ci kuma a yi sadaka ga faƙirai da miskinai. Allah ya mana umarnin mu ci wani sashi kuma mu yi sadaka da wani sashi, saboda yana daga cikin hikimar shari'a a yalwata wadda ba shi da ikon cin nama shi ma a bashi ya samu dama, ba kamar yadda muke ƙoƙari a gidajenmu ai ta warewa na mai gida, na matan gida, na yaran gida, na mai wanke-wanke, sai ga maƙota da sauran al'umma ba su da kaso a ciki. To sauran al'umma musamman wanda ba sa kusa da abun, wanda suke faƙirai da miskinai da maƙota na kusa da na nesa, to wannan shari'ar musulunci ta yi la'akari da su. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya mana umarni mu ci kuma mu ci yadda wanda ba shi da shi faƙiri. Ya ‘yan uwa musulmai, ya zo cikin hadisin Anas, yadda Allah ta tabbata gare shi, yana bayyana mana nau'in ragon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da shi. In rago ya kai shekara guda, ya kai gabar da ya cika ai layya, to a san samu akwai siffa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ita ake so kai koyi, ba girman ragon ko wani abu daban ba, a'a, koyi da wannan sunna din. Saboda kalmar Ahlus sunna, Ahlus sunna, ma'abocin sunna, iyalin sunna tana tabbata a tattare da kai ne kalmar ba da faɗa a baki ba, da bibiyan irin ayyukan da ma'aiki yayi ƙanana da manya. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da raguna guda biyu ma'abota ƙaho, saboda ana son ragon ya zamanto ma'abocin ƙaho. A cikin irin siffar yanzuru fi sawadin wa yaqa'u fi sawadin, ragon ya zama yana kallo a cikin baƙi, yani nan fuskarsa shatin akwai tozali na baƙi, sannan ƙafafuwan sauran kofato ya zama kowace ƙafa akwai baƙi, ya zama fari, amma waɗannan wuraren kuma baƙaƙe ma'abocin ƙafo. Ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lahiya, ya ce na gan shi da idona lokacin yanka da aka kayar, ya ɗora ƙafar sai danne a lokacin da za a yanka, sannan ya yanka waɗannan ragunan guda biyu, yana mai ambatan Allah, yana cewa bismillahi, kuma yana kabbara yana Allahu akbar, sannan ya yanka su da hannayensa masu albarka. Daga cikin ambato da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a wurin yanka, yana cewa bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Allah, da sunanka zan yanka wannan dabbar, Allah ka karɓa wa Muhammad, yana ambatan sunansa. Anan ya halatta ka ambaci sunanka in ka zo yanka. Sannan ya ce kuma ina yanka wannan A gare ni, ka karɓa min kuma ka karɓa wa iyalan gidana, sannan ka karɓa wa al'ummata gabaki ɗaya. Saboda ya raba ragunan guda biyu, ɗaya shi da iyalansa, ɗaya kuma ga al'ummarsa. Kazalika kai ma in ka zo yanka, an fi so kai karɓa ka yanka da hannunka, inda hali ba sai ka samo malami ba. Amma in ta gagara ba laifi a bashi ya yanka. Yayin da aka zo yanka, za ka ambata wannan bismillahi, in ma ba za ka iya da larabci ba, bismillah kan kowa ma zai iya. Bismillahi, Allah ka karɓa min, ka ambaci sunanka in ka yi tarayya da iyalan gidanka, kuma Allah ka karɓa wa iyalan gidana. To wannan yana daga cikin abin da sunna ta koyar. Da haka ya uwa musulmai mu sani, ita layya tana halatta ne kawai da iya nau'in dabbobin ni'ima guda huɗu da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana. In ma ya zamanto raƙumi ko raƙuma ko sa ko saniya ko rago ko tinkiya ko taure ko akuya, wayannan su ne dabbobin ni'ima. Amma duk nau'in dabbar da aka kawo ba za ta iya wadatarwa a matsayin dabbar da za a yi layya da ita ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana nau'ukansu a cikin Suratul An'am. Da haka ya ƴan uwa musulmai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni a lokacin da za ka yi sadaka, za ka yi kyauta, to abin da za ka yi sadakar ya zamanto abu ne da kai ma ranka yana so, kuma abu ne wanda yake kyakkyawa, ba wanda yake mummuna ba. Da haka a nan sai ambata mana cewa akwai nau'in dabbobin da ba za a yi layya da su ba. Duk dabbar da ta zamanto mai harari garke ce, idanunta akwai matsala, kuma matsalar ta bayyana a zahiri, daga kakalla za ka iya fahimtar wani abu a tattare da ita, wannan dabbar ba za a yi layya da ita ba. Sannan dabbar da ta zamanto kamar gurguwa tana ɗingishi, ba za a yi layya da ita ba. Da dabbar da wani nau'in jinya ya bayyana a jikinta kamar ƙuraje ko wani abin da larura ce ta zahiri, ba za a yi layya da nau'in waɗannan dabbobin ba. Ana buƙatar mu zaɓi kyawawa waɗanda suke salimai masu kuɓuta daga kowane irin aibu. ‘Ya'yan uwa musulmai, addinin musulunci ya ƙayyade mana adadi na wanda za su iya yanka dabba, ya'ani mutum ɗaya ne zai iya yankawa ko kuma akwai tarayya a cikinta. To abin da shari'a ta iyakance shine in nau'in dabban nan ya zama raƙumi da danginsa ko sa da danginsa, to ya halatta a waɗannan nau'in dabba guda biyu mutane bakwai za su iya haɗa kuɗi su yi tarayya a kayan raƙumi ko saniya, wannan ya halatta. Amma rago, tinkiya, taure, akuya baya halatta a haɗa kuɗi a saya don a yi layya, sai dai a ci nama. Amma ya halatta kai ma'abocin layyar ka siya a wurin niyya ka jefa iyalan gidanka a ciki, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amince da haka. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir, yardar Allah ta tabbata a gare shi, yana ba da labari ya ce mun fita aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya yi babban rabo, Allahu akbar. Ya ce mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ɗau harami za mu tafi aikin hajji. Sai annabin tsira ya mana umarni cewa za mu iya haɗa mutum bakwai akan saniya ko raƙumi, kowane dabba ƙwaya ɗaya mutum bakwai za su iya taruwa a kayanta. Yayin wa musulmai, addinin musulunci addinin sauƙi wadda ba ɗorawa kai. Za ka samu a yanzu wadda ya saba, musamman yanayin nan da ake ciki, akwai wadda yawa za a iya sauka daga layya. Dama Kar mu riƙe abin a matsayin al'ada ko ɗorawa kan da in ban yi ba za ana kallon kamar na gaza, ana kallon talauci na ya bayyana. In wannan ya zama a kansa za ka yi layya, za ka iya rasa ladanka, domin bai zama niyyar tacacciya ce don neman yardar Allah ba. Allah ya faɗa mana a nau'in wannan ibadar baya buƙatar kallon dabbar ta zamanto ƙatuwa ko ƙoshashiya ko a zo a gani a faɗa. Allah ya ce abin da yake buƙata, yana buƙatar yi dan shi ne, niyyar taka ita ake buƙata, ba girman dabba ba. Da haka ‘yan uwa musulmai, duk wanda bai samu yin layya ba saboda rashi ko wani gajiyawa, to ana masa albishir cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ragunan nan nasa guda biyu da ya yanka, ya yi wa kansa layya kuma ya yi wa duk wanda bai samu damar yin layya ba, ya shiga layyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai sharaɗi, waye yake cikin layyar ma'aiki? Ya bayyana mana cewa sai wanda ya yadda da Allah ɗaya ne, babu shirka a cikin al'amarinsa, babu shirki a layyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wanda yake da tauhidi, ya shaida Allah ɗaya ne, kuma ya tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa manzan Allah ne, shi kaɗai ne ɗan saƙon Allah, babu kuskure a cikin bashi manzanci. Sannan ya isar da saƙo, babu abin da ya rage har ya koma ga Ubangijinsa. Wannan shine sharaɗi wanda ya cika su, da izinin Allah ya shiga layyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan hadisin ba zai zama hujja ga mai ƙaramin niyyar da yake da dama kuma ya noƙe ba, to yayi wa kansa. Saboda dabbar da ka yanka, jinin ɗigar farko da zai ɗiga ne a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wannan gashin nata da ɗan Bahaushe ya irga ma shi, ya ce malala, gashin tinkiya, makarar lissafi ko don ba zai lissafu ba. Kowane ƙwaya ɗaya daga cikin gashin kana da lada guda 10. Da haka ya ‘yan uwa mu gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al'ummarsa kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Irin wa'annan ayyukan fa ba na farilla ba ne, na nafila ne. Tasgaranka a sallah, tasgaranka a azumi, ƙananan kurakurai, in irin wa'annan suka zo sai su danne su, sai su shafe, sai ga ka tsira a wurin Allah madaukakin sarki. Da haka ‘yan uwa mu iya iyawar mu abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu dama. Kamar yadda yau 8 ga wata, alhamdulillah ‘yan uwa an fita zuwa Mina, kuma gobe za a gangara zuwa Arfa. To duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddar zamansa a gida bai samu zuwa aikin hajji ba, ‘yan uwa kuma suna nan a mashaa'ir, to Allah ya shar'anta mana azumin ranar Arfa. Ya shar'anta mana azumin ranar Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankarewa zunubin shekaru guda biyu, shekarar da ta gabata da kuma shekarar da ma za ta zo. Wannan shine falalar da take kunshe da azumin Arfa. Allah muna roƙonka ka karɓa mana ayyukanmu. Alhazanmu da suka tafi, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su ikon yin aiki daidai. Allah ka hane su ga abin da zai tauye ladan aikin hajjinsu balle a ce bata yiwu ba. Allah muna roƙonka ka rubuta mana ita babu adadi, mu ziyarce ka, mu je a ƙara bauta ma, a ƙara shaida maka wahadaniyarka. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a cikin wannan damanar tamu da ta sauka. Allah ka sanya ta harce. Allah hasashen da ake ko za ta zama gajeriya, Allah ka kunyatar da wannan hasashen. Allah duk abin da aka shuka, Allah ka ƙarisa mana shi. Allah ka ƙarisa mana shi. Allah muna roƙonka yadda aka samu ruwa duniya ta yi sauƙin zafi, Allah yanayi da ake ciki na tattalin arziki, Allah ka mana sassauci. Allah mun sani akwai laifukanmu, akwai kurakuranmu, Allah muna roƙonka ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah shugabanninmu, Allah ka shiryar da su, Allah ka ƙara musu shiriya, Allah ka sa musu jin tsoronka a cikin zukatansu, Allah ka ba su ikon tsayuwa Da wajibin da yake wuyansu su samu su sauke su tsira daga tambaya gobe alƙiyama. Allah, muna roƙonka, mu da ake jagoranta, Allah ka ba mu ikon ɗa'a gwargwado mu sauke mu ma abin da aka ɗora mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أكرنا وما أسررنا ما أعلنا ما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.